بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 1 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 10 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na 68 a tafsirin wannan aya a wannan sura, inda muke cikin tafsirin aya ta wace? Aya ta 97. A kafin mu shiga karatu, akwai yan uwa da aka yi wa rasuwa da kuma waɗanda suka rasu. A musa su a addu'o'in mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Akwai mahaifin ɗan uwa Siraju da ɗan uwa Hamza Gabari, Allah ya masa rasuwa makon da ya gabata, Allah ya ji kansa da gafara. Akwai surukar Malam Abubakar Abdulsalam Bali, shi ma Allah ya yi mata rasuwa jiya Alhamis, Allah ya gafarta mata. Haka nan akwai Alhaji Lawan Gadon Kaya, wanda makon da ya gabata muna tare da shi a nan, da shi muka yi karatu aka tashi, Allah ya masa rasuwa shi ma a ranar Asabar da ta gabata, Allah ya gafarta masa. Akwai mahaifin Musaddib ɗan Hisba a nan masallaci, shi ma Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa ranar Litinin da ta gabata, Allah ya gafarta masa. Haka nan akwai mahaifin Malam Ahmad Sabuwar Gani, shi ma Allah ya masa rasuwa Asabar da ta gabata, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai yayan Malam Muhammad Sani Abdulmumin, shi ma Allah ya masa rasuwa yau Juma'a, Allah ya gafarta musu, sa su a addu'a gaba ɗaya. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu makwancinsu, Allah ya haskaka musu kaburburansu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, abubuwan abin da suka bari a baya kuma Allah ya kula musu da shi, Allah ya alkinta musu bayansu, yan uwa da abokan arziki Allah ya ba su ladan haƙuri da juriya. Akwai kuma taimakon Sautul Haq da aka saba bayarwa, ana tunatar da ‘yan uwa. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Ubangiji ya ƙara wa dukiya albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lalle farkon ɗakin da aka tanadar wa mutane domin yin ibada a cikinsa, lallazi bi Bakkata, shine wannan da yake cikin Bakka, mubarakan, shi mai albarka ne, wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga talikai. Fihi ayatun bayyinatun, akwai ayoyi bayyanannu a cikinsa, maqamu Ibrahim, Kuma maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shige shi ya zanto amintacce. Walillahi 'ala nasi hajjul baiti. Allah ya wajabta ziyarar ɗakin Ka'aba akan mutane. Man istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, to lalle Allah mawadaci ne ga barin talikai. Wani aya mun fara tafsirin ta a satin da ya gabata, mun tsaya akan gabar fadar Allah fihi ayatun bayyinatun. Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah, farkon ɗakin da Allah ya tanadar wa mutane domin su yi ibada a cikin sa shine wannan da yake Bakka, wato yake cikin garin Makka. Mubarakan, ɗaki ne mai albarka, ɗaki ne da Allah ya masa albarkatu masu yawa, albarka ta fuskar addini, albarka ta fuskar rayuwar duniya. Mutumin da zai samu zuwa wannan ɗaki ya yi ibada, za a ninninka masa ladan ibadar da ya yi a cikinsa. Sannan ita ce nan ne alƙiblar da mutane suke fuskanta a ko'ina daga duniya suke sallah, nan ne wajen zuwa hajji, nan ne wajen zuwa umara. Saboda haka wuri ne mai albarkar gaske. Sannan Allah ce fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu, wato dalilai waɗanda suke bayyanannu masu tabbatar da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ko masu tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, da kuma tabbatar da rahamarsa da hikimarsa da girman ƙudurarsa a tattare da wannan ɗaki da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan ɗaki ya zanto alama ce ta kaɗaita shi da bauta. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ya umarci annabi Ibrahim alaihi salam da cewa ya tsarkake shi daga dukkan wani abu na shirka. Allah ya umarce shi da ya gina shi sannan ya tsarkake shi daga dukkan wani abin da ya danganci shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka wajabta masa hajji, bai je yayi hajji ba a shekarar, sai bayan shekara ta zagayo, domin ya umarci Sayyidina Abubakar cewa a je sai an tsaftace ɗakin daga dukkan wani abin da aka sanya na bautar wani ba Allah a cikinsa ba. Aka cire dukkan gumaka, sannan aka hana duk wani wanda yake mushriki da zai zo da sunan hajji amma ya yi shirka a gurin. Saboda haka guri ne da aka samar da shi domin bayi su fuskanci Allah subhanahu wata'ala a gurin da bauta, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ba su gwaggwaɓan lada akan wannan. Saboda haka shi wannan ɗaki alama ce da take nuna a kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala da bauta. Shi ɗakin ba shi ake bautawa ba, ana bautawa mai ɗakin ne. Bal ya'budu rabba hadha albayti, su bautawa ubangijin wannan ɗakin. Saboda haka shi ubangijinsa ake bautawa. Abinda zai nuna maka kai mai bautar Allah ne a wurin shine kana yin yadda Ubangiji ya ce kai ne, ba kai kake tsarawa kanka yadda za ka yi a wurin ba. Shi yasa aka sa ka yi ɗawafi ga adadin ɗawafin da ake so ka yi. Don haka wannan biyayyar da kake wa Ubangiji subhanahu wata'ala, ka yi irin aikin da ya sa ka yi, ka san hikimar da ta sa aka ce ka yi haka baka sani ba, ita ce bautar. Me yasa aka ce ka yi ta zagaya shi, ba ce kawai ka tsaya ka yi ta salloli ba, aka ce ka yi ta zagaya shi, har ya zanto zagaya shi ma da ɗawafi ga wanda zai zo daga wani gari ko daga wata ƙasa ya fi masa akan yayi ta nafila ma. Saboda ita nafila a ko'ina a duniya za ka iya yin ta, amma shi ɗawafi sai ka zo nan ne kawai, in ba dai ɗawafi na shirka ba da wasu ke zuwa su yi a wasu wurare. Amma dai ɗawafi da yake nuna kaɗaita Allah ba zai yiwu ba sai ka zo nan. Wal yatawafu bil baitil atiq, ce ku yi ɗawafi a wannan ɗakin da daɗɗe mai daɗaɗɗen tarihi. Saboda haka malamai suke cewa al'afaki wanda ya zo daga wani gari ya je umara ko ya je hajji, to ɗawafi ya fi masa lada akan nafilfilu. Saboda ita nafila ko ina ma za ka iya yin ta, daga ko ina za ka iya fuskantar alƙibla ka yi nafila kuma ya zanto an karɓa. Amma shi ɗawafi dole sai ka je can. Don haka ka ribaci zamanka a can kafin lokacin zamanka ya ƙare, kafin bizar ka ta ƙare, ka samu ka yi ɗawafin da za ka yi.
To zamantowar kana ta ɗawafi, kana ta zazzagaye ɗakin, aka ce ibada ce kuma ka yadda kai, wannan alama ce ta kai bawan Allah ne. Alama ne ka yadda cewa kai bawan Allah ne, kuma duk abin da ya sa ka haka za ka yi. Shi kansa dutsen abin nan Alhajarul Aswad wanda yake da daraja, yake da matsayi da falala, ba to falala ba a cikin zatinsa ba ne, abin da Allah subhanahu wataala ya sanya masa na falala ne. Saboda haka shi ba dutse ne da yake cutarwa ya amfanar ba, kamar da Sayyidina Umar ya kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, lokacin da Sayyidina Umar ya sumbanci wannan dutsen ya ce, na san kai dutse ne baka amfanarwa baka cutarwa, walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuk. Na san kai dutse ne baka amfanarwa baka cutarwa, ba dan na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbance ka ba zan sumbance ka ba. To wannan shine tsantsar tauhidi. Saboda haka zuwan ka wannan guri zuwa ne da yake wato ƙara tabbatar da ubudiyar ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala, kai bawa ne gare shi. To shi yasa Allah ce fi ayatun bayyinatun, a cikin sa akwai ayoyi bayyanannu waɗanda suke tabbatar da ɗayantakar Allah da ƙudurarsa da hikimarsa da kuma kasancewarsa abin bauta shi kaɗai, da kuma sanin cewa wannan wuri wuri ne da Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa Ibrahim ya gina. Shi yasa ya ƙara da cewa maqamu Ibrahim. Akwai kuma maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim yana daga cikin ayoyi na shari'a da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a wannan wuri. Shine wuraren da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya yayi bautar Allah a gurin, yayi ayyukan, wato yayi gudanar da aikin hajjinsa a gurin. Daga ciki akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai Mina. Wannan duk yana daga cikin ma'anar maqamu Ibrahim. Kalmar maqamu Ibrahim tana ɗauke da ma'ana guda biyu. Akwai buɗaɗɗiyar ma'ana, faɗaɗaɗɗiyar ma'ana, wacce ta ƙunshi dukkan wani wuri da ake ibadar aikin hajji a cikinsa ko ake umara a cikinsa. Wanda duk gaba ɗaya ana kiransu maqamu Ibrahim. Saboda haka duk wani wuri da Annabi Ibrahim ya tsaya ya bauta wa Allah lokacin hajjinsa, to ya shiga ƙarƙashin maqamu Ibrahim. Saboda haka Ka'aba tana cikin maqamu Ibrahim, Safa da Marwa tana cikin maqamu Ibrahim, Muzdalifa da Arfa da Mina da wurin jifa duk suna cikin maqamu Ibrahim, da kuma wannan wurin da ya tsaya a gurin lokacin da yake gina Ka'aba shi ma yana cikin maqamu Ibrahim. Domin duk waɗannan wurare Annabi Ibrahim ya tsaya a waɗannan wuraren don tsayar da addinin Allah, don bauta wa Allah a wurin. Sun zama wato aqama fiha li ada'i sha'air din, shi yasa aka kira su maqamu Ibrahim. To wannan ma'ana ce faffada ta kalmar maqamu Ibrahim. Da yawa daga cikin magabata sun fassara maqamu Ibrahim anan da cewa ana nufin duka wuraren da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya domin gudanar da aikin hajjinsa, daga kan cikin wato garin Makka, wato cikin harami, har zuwa Mina, har zuwa Arfa, Muzdalifa, wurin jifa, duka waɗannan ana kiransu maqamu Ibrahim. An ruwaito wannan tafsirin daga Abdullahi dan Abbas da almajiransa kamar Sa'id ibn Jubair da Mujahid ibn Jabr, duk sun fassara maqamu Ibrahim da cewa ana nufin wuraren da Annabi Ibrahim ya gudanar da aikin hajjinsa a ciki. Kamar da Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa ya ruwaito daga Mujahid ibn Jabr da Ata ibn Abi Rabah, yana cewa maqamu Ibrahim al-Masjid al-Haram wa Mina wa Arafa wa Muzdalifa. Maqamu Ibrahim al-Masjid al-Haram, masallaci mai alfarma na Makka da Mina da kuma Arfa, sannan kuma da al-Muzdalifa, duka ana kiransu maqamu Ibrahim. Haka na Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa maqamu Ibrahim al-haram kulluhu, duka yankin harami na Makka gaba ɗaya yana cikin wato maqamu Ibrahim. A wata ruwaya yace al-hajj kulluhu, aikin hajji gaba ɗaya. Saboda wannan ma'ana ce faffada ta kalmar maqamu Ibrahim, ta ƙunshi dukkan wuraren da Annabi Ibrahim ya tsaya domin gudanar da aikin hajji. Akwai kuma ma'ana wacce take tsukakkiya, takaitacciya, shine maqamu Ibrahim, gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina Ka'aba. Ginin Ka'aba yayi tsawo, Saboda haka ya samu wani dutse ya sanya jikin katangar Ka'aba ya taka, ɗansa Annabi Ismail alayhi salam yana ba shi dutse, shi kuma yana ginawa. To wannan wurin da ya tsaya har ƙafafuwansa suka fito a daidai kan dutsen da yake tsayuwa a kansa shine maqamu Ibrahim ɗin. Wannan ma'ana ce a wato takaitacciya, ita ce ma'anar da ta zo a cikin suratul Baqara. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi wurin sallah a bayan maqamu Ibrahim. To a nan maqamu Ibrahim ana nufin wannan wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da yake gina Ka'aba, dutsen da ya tsaya a kansa lokacin da yake ginin Ka'aba. Saka ma'anar maqamu Ibrahim a cikin suratul Baqara ba shine wato ba daidai ke da ma'anar maqamu Ibrahim ana cikin suratul Ali Imran ba. Maqamu Ibrahim a can ana nufin wannan dutsen da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya, Allah subhanahu wataala ya ce ku riƙa yin sallah a bayansa, wato bayan an gama dawafi, raka'o'i biyu da ake bayan dawafi, Allah ya ce a wurin a matsayin wurin yin sallah, wanda kuma an sani cewa wani yana da cikin muwafaqat na Umar ibn al-Khattab, abubuwan da Sayyidina Umar ya dace a cikin su lokacin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam law ittakhadna min maqam Ibrahim musalla, me zai hana wato dama a ce mu riƙa yin sallah a cikin maqam Ibrahim. To a lokacin wannan aya ta sauka, wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla, ku riƙi wurin sallah a daidai wato maqam Ibrahim. A lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya sanya wannan dutsen a jikin Ka'aba yake, a jikin katangar Ka'aba yake, domin shi yake takawa yana tsayawa lokacin da gini yayi nisa, saboda haka a liƙe yake da cikin katangar Ka'aba. To lokacin Sayyidina Umar ne ya jawo shi baya ta ɓangaren gabas, ya ja shi ta ɓangaren gabas, saboda yawaitar masu ɗawafi da kuma waɗanda suke tsayawa su yi sallah a bayansa. Idan ya zamanto jikin Ka'aba yake, jikin wato jikin ginin Ka'aba yake, to waɗanda suke sallah kuma za a riƙa tattaka su. A yanzu ma kaga bayan an jajjawo shi ɗin ma, kaga da yadda ake gumurzu, ba kowa da yake iya zuwa bayan nashi daidai bayan nashi ya sallar ba. Sai yin sallar a bayan nasa sunna ce ga wanda ya samu yayi, amma ba wai dole ba ne ba, kuma an ce sai dole a nan ne sallar za ta yi ba. A duk cikin harami inda kai sallar ta yiwu. Saboda haka in ka samu damar yi a nan ɗin, wanda kuma yawanci saboda cikowa a yanzu abin ba yiwuwa yake ba. In ka ce za ka yi a nan, kai kanka sallar da za ka yi ba za ka yi ta mai nutsuwa ba. Ba za ka yi sallar kana yi ana bangazar ka, ana mangazar ka, ana taka ka, to ina za ka samu nutsuwa a cikin sallar? Ba za ta yi ba. Sannan kuma za ka takura wa su kansu masu ɗawafi, domin idan da kowa zai yi tunanin irin naka shi ma ce a nan zai sallar, kaga ɗawafi zai dakata ne. Ce kowa ya gama nan zai zo ya babbake ya ce zai sallah a wurin, to ka san ɗawafin ba zai yi ba, zai tsaya ne cak, sai ya zama na masu sallah sun rufe hanyar ɗawafi. To kaga kuma wannan ya saba wa manufar da shari'a ta ce a yi sallar a gurin. Saboda haka idan ka gama ɗawafi, je ka samu ko ina ne a cikin masallaci mai alfarma na Makka ka yi sallar ka tayi. Al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin Dalail an-Nubuwah ya fitar da asar daga Hisham ibn Urwa, shi kuma daga mahaifinsa Urwa ibn Zubair, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa kana al-maqamu fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zamani Abi Bakr radiyallahu anhu multasiqan bil bait, thumma akharahu Umar radiyallahu anhu. Wato maqamu Ibrahim a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar yana liƙe ne da ɗakin Ka'aba, da katangar ɗakin Ka'aba. Sai lokacin Sayyidina Umar, kun san lokacin Sayyidina Umar lokaci ne da musulunci ya faɗaɗa sosai, ƙasashe da dama sun shigo cikin hauzin musulunci. Saboda haka masu zuwa hajji sun ƙaru fiye da yadda suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma fiye da yadda suke a zamanin Abubakar. Saboda haka masu ɗawafi sun ƙara yawa, shi yasa barin shi a jikin a liƙe da cikin ɗakin Ka'abar yana kawo turmutsitsi sosai, musamman a wancan lokacin da abubuwan ba a faɗaɗa su kamar yanzu ba. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya jawo shi baya ta nahiyar gabas.
Kuma ya yi wannan duka a gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, babu wanda ya musanta masa ko ya nuna ba daidai ba, wanda wannan yake nuna ijma'i na sahabbai gaba ɗaya bisa yarda da abin da ya yi, ba wanda ya ce abin da ya yi ba daidai ba ne. To saboda haka shi ma maqamu Ibrahim yana daga cikin ayoyi bayyanannu da Allah subhanahu wataala ya sanya a wannan wuri. Sannan Allah ce wa man dakhalahu kana amina, wannan ma wata ayar ce. Allah ce wanda ya shige shi ya zanto amintacce. Wato yana daga cikin ayoyi har ila yau masu tabbatar da falalar wannan wuri da darajar wannan ɗakin, cewa wanda ya shigi wannan wuri to ya zama amintacce, kada a nufe shi da wani mummunan abu, kada a cutar da shi, matuƙar ya shiga wannan guri to ya tsira. Wannan Allah subhanahu wataala yana gaya wa waɗanda ba su sani ba da waɗanda suka sani amma suka kau da kai, cewa yana daga cikin falalar da yawa wannan wuri tun da jimawa, tun a jahiliya, ba ma wai lokacin musulunci ba, tun kafin zuwan musulunci. Duka Larabawa, duk al'ummun Larabawa, duka ba Ƙuraishawa kaɗai ba, sun yarda cewa idan mutum ya shigo wannan gurin to ya tsira, wato ruwa ta sha. Duk wani abu da zai yiwu inda ya shiga wannan gurin shikenan, kada a taɓa shi. Saboda haka mutum zai zo ya haɗu da wanda ya kashe masa mahaifinsa a wannan wurin, duk da yadda Larabawa suka kasance masu zafin zuciya, masu ɗacin rai, musamman wajen ɗaukan fansa, amma saboda ya zo wannan wurin ya ƙyale shi. To kaga wannan ita kanta falala ce da Allah subhanahu wataala ya sanya ta wannan wuri. Shi yasa yake goranta musu cewa daga cikin abin da ya yi musu na ni'ima a wannan wuri shine abincin da ya sanya a wannan wuri. Saboda haka faman dakhalahu kana amina, aminan qadaran, sannan mu'ammanan shar'an. Saboda haka a shar'ance baya halatta wani ya taba shi a daidai lokacin. Allah subhanahu wata'ala ya goranta wa Qurayshawa a wurare daban-daban akan wannan ni'ima da ya musu, amma suka butulce masa. Allah ce wa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Allah ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ce suka ce inna tabi'ul huda ma'aka nutakhattaf min ardina, in muka bi shiriyan nan tare da kai, wato musulunci, za a bauce mu daga ƙasanmu, wato za a kama mu ribatattun yaƙi daga ƙasanmu. Allah ce ashe ban ba su iko na harami amintacce ba, ba ba su iko na harami amintacce da ake kawo masa ‘'ya'yan itatuwa da amfani daga ko'ina min ladunna, daga gare mu, walakin aktharahum la ya'lamuna, sai da yawancin su ba su san haka ba. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah ce ba su gani ba ne mu muka sanya musu harami amintacce, ana fauce mutane a kewayensu, wato yayin da sauran garuruwan Larabawa ake kai musu hare-hare, ana kama mutane ribatattun yaƙi, su Allah ya amintar da su. Saboda wannan ɗakin da yake wannan wurin Larabawa duka suna girmama shi, saboda haka ba wanda yake kawo musu farmaki ko ya zo ya sace musu matansu ko ‘'ya'yansu ya bautar da su. Ashe wannan ni'ima ce da ya kamata su ba da, wato su sa su ba da gaskiya da abin da Annabi ya zo da shi. Yanzu da ƙarya za su yi imani, sannan kuma su kafirce wa ni'imar Allah. Haka ne ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta wa ubangijin wannan ɗakin wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Saboda haka wannan ni'ima ce da Ubangiji subhanahu wata'ala yake labartawa cewa yayi wa mutanen Makka tun a wancan lokaci, tun jahiliya, tun kafin zuwan musulunci. Duka Larabawa sun yarda da wato alfarmar wannan wuri da darajarsa, don haka babu wani wanda ake kaiwa farmaki in ya shiga wannan wuri. Zai yi wa zanto wannan labari ne Allah subhanahu wata'ala ya bayar, amma ma'anarsa umarni.
Kamar Allah subhanahu wataala yana gaya musu cewa duk wanda ya shi wannan guri to ku bashi aminci. Duk wanda faman dakhalahu kana aminan, ay faman dakhalahu fa aminu. Khabar ne bi ma'anar amr, labari ne amma ma'anarsa umarni. Duk wanda ya shiga wannan guri ku amintar da shi, kar ku cutar da shi. Kamar yadda Allah ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Babu wato saduwa da mace, babu fasikanci, babu jayayya a hajji. Wannan kamar labari ne a sigarsa, amma kuma hani ne Ubangiji subhanahu wataala yake, kamar ce kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Saboda haka an kawo shi da sigar labari, amma kuma ma'anarsa umarni ne. Al-Qurtubi a cikin tafsirin sa yake cewa an rawaito wani daga cikin fanɗararru makiya addini wata rana ya ce ma wani daga cikin malamai, shin ba a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina ba, wanda duk ya shige shi ya zanto amintacce? Ba Allah ya faɗa haka ba? Ce ya faɗa. Ya ce to mu mun shiga garin, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun kakkashe mutane. Lokacin da ƴan albatiniya suka shiga suka kashe jama'a, alqaramita suka kashe mahajjata da suke aikin hajji a lokacin. To shi ne yake cewa to yaya alƙur'anin ku ya ce duk wanda ya shiga ya tsira, to mu mun shiga ba mun kashe mutane ba su tsira ba. Wato kamar yana cewa alƙur'ani ba gaskiya faɗa ba. Shi ne sai malamin ya ce da shi, kai ba kana daga cikin Laraba ba? Ya ce eh. Ya ce to idan mai magana ya ce man dakhala ɗari kana aminan, wanda duk ya shiga gidana ya aminta, me yake nufi? Ba yana na gaya wa duk waɗanda suke masa biyayya cewa kar su taɓa shi ba? Abin da yake faɗa kenan, masu biyayya, masu jin magana ta, kan wani ya taɓa shi. Saboda haka kai baka jin maganar Allah ne, shi yasa baka bi umarninsa ba. Al-Qurtubi yake cewa magana ingantacciya game da wannan ayar, Ubangiji subhanahu wata'ala anan yana lissafa ni'imomin da yawa Larabawa ne, yana gaya ma wanda bai sani ba da wanda ya sani kuma ya rufe ido daga cikin Larabawan, wato Qurayshawa da suke cikin garin Makka daraja, saboda hidimar da suke yi masa. Duka Larabawa sun yarda da darajar wannan guri, saboda haka da Qurayshawa suka samu daraja saboda hidimar da suke ma wannan ɗakin. Shi yasa ko tafiye-tafiyensu za su tafi daga Makka su tafi Yaman su tafi Sham, ba a tare su ana musu ƙwace a hanya, duk da cewa sai sun keta ƙasashe ko garuruwa na ƙabilun Laraba daban-daban, wanda a wancan lokacin an sani mai ƙarfi yakan murƙushe mara ƙarfi ne kwata, kuma ba abin da za a yi. Saboda haka kowa yana ci ne da ƙarfinsa. To a ce ga kun fito da kayan kasuwanci ku ratsa ta cikin wata ƙabila da ba taku ba kuma ku kai lafiya, babu shakka a wancan lokacin abu ne mai wahalar gaske. To amma Qurayshawa haka suke fita da kayan kasuwancin su tafi Yaman, wasu su fita su tafi Sham, sannan a can ma su sayo su kawo Makka daga Yaman ko daga Sham. Babu wani wanda yake tare su, saboda me? Suna cin albarkar wannan ɗakin. Suna cin albarkar wannan ɗakin. Shi yasa ba wanda yake kawo hari a wannan wurin. To shi yasa Allah yake tuna musu wannan daraja da aka yi musu. Ba ma ɗan adam ba, hatta abin farautar da yake wannan wurin, da tsiron da yake wannan wurin, da bishiyar da take wannan wurin, ita ma an amintar da ita. Musulunci ya amintar da abin farautar da yake wurin, hakanan ya amintar da bishiyar da take wurin, da ciyayin da suke wurin, waɗanda suka tsiro da kansu ba wanda mutane suka shuka ba. An amintar da su. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda da mahaifinsa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ranar da aka buɗe Maka, ranar da Annabi ya ci Maka da yaƙi, sai yake cewa la hijrata walakin jihadun wa niyya wa idza stunfirtum fanfiru. Babu sauran hijira daga Makka zuwa wani gari. Hijira ta ƙare daga Makka a yi hijira zuwa Madina babu, sai dai jihadi, sai kuma niyyar jihadin. Yace wa idza stunfirtum fanfiru, duk sanda aka ce a fito, a fito jihadi, to kowa ya fito. Sai yake cewa fa inna hadha baladun harrama Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan gari Allah ya haramta shi, wato ya sanya shi gari ne mai alfarma Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Tun farkon halitta da Allah ya yi, ya sanya wannan gari da ya ƙaddara cewa zai samar da shi. Da lokacin da aka yi halitta sammai da ƙasa ba a yi Makka ba. To amma kuma tun daga lokacin Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin abin da ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz cewa wannan gari na Makka zai zama gari ne mai aminci. Wa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawm al-qiyamah. Da bai ce to wannan alfarmar da yake da ita da wannan haramcin da aka yi na a taɓa wani ko a cutar da wani a ciki yana nan har Allah ta shi alkiyama. Wa innahu lam yahill al-qitalu fihi illa li ahadin qabli. Annabi ya ce ba wani gabani na da cikin annabawa ko wasu da suka gabace mu da aka halatta masa ya shigo wannan gari ya yaki. Ba wanda aka halatta masa. Wa lam yahill li illa sa'atan min nahar. Ni ma ba a halatta min in shiga cikinsa da sunan yaƙi ba sai wani ɗan lokaci na yini guda, daga hudowar rana zuwa la'asar. Aka halatta min a lokacin in shiga in kai farmaki, wanda zai Fathu Makka. Allah ma da ikon sai ya zanto ba a yaƙi kowa ba. Mutanen garin suka saduda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shelar ba su aminci kamar yadda garin yake amintacce. Da bai ce duk wanda ya shiga masallaci mai alfarma ya tsira, ya sha, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya sha, wanda ya shiga gidansa ya rufe ƙofa ma ya sha. To ka gaya mun waye za kama? To saboda haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kaina wani ɗan lokaci ne a ne aka halatta min yaƙi a cikinsa, shine daga hudowar rana zuwa la'asar. Safa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawm al-qiyamah. Annabi ya sake nanatawa ya ce gari ne mai alfarma kuma an haramta yaƙi a cikinsa har zuwa tashin alƙiyama. La yu'dadu shawkuhu, ba a timbike ƙayarsa. To ba za a ga wata bishiya da ƙaya ba a kama a timbike ta. Wala yunaffaru sayduhu, ba za a raraki abin farautar ciki ba, ga wani abin farauta barewa ko zomo a rarake shi babu. Wala yaltaqatu luqatahu illa man arrafaha. Ba a yadda wani ya ɗau tsuntuwa a cikinsa ba sai wanda zai yi cikiya. Sai wanda zai yi cikiya. In ka san ba za ka yi ta cikiya ba har ka gama abin, to ka batta a nan. A nan in ka tsinci tsuntuwa za ka yi cikiya har zuwa lokacin da aka ce ka yi cikiya shekara guda. Bayan shekara guda shikenan baka samu mai abin ba, ya zama naka. Amma a can ba haka ba ne. Can in ka karɓa za ka yi ta cikiya ne har sai ka samu mai abin, ba ranar zai zama naka. Wannan shine bambancin sa da sauran wurare. Saboda in ba ka da juriyar ka yi ta wannan cikiya, a je kayanka, a je shi a nan, kakka taɓa. To amma a yanzu ba wai magana tsuntuwa ake ba, mutane da suke zuwa su yankan aljihu, su yi sata, su yi damfara, su yi cuta. Ka duba tsuntuwa wannan, an ce idan ba za ka nemi mai ita ka bashi ba, batta a wurin ka wuce. Ba a yadda ba, haramun ne. Ka san ba za ka iya cikiya ba har ka samu mai abin, to ka batta ka tsallake ka wuce. To amma yanzu ƴan yankan aljihu ne suke zuwa can, ƴan sane ne suke zuwa can, a can ake zuwa a damfar wasu, a cuci wasu, wanda zai ga nuna maka lalacewar zukatanmu. Wala yuqtala khalaha, sannan tsiranta ba a yanke shi, ba a yanke tsiranta. Shi ne Al-Abbas a lokacin ya ce ya Rasulullah, illa al-izkhir, sai tsiriya. Ya ce fa innahu liqainihim wa libiyutihim. Ya ce wannan abin nan suna amfani da shi a makera, suna amfani da shi wajen rura wuta, haka nan kuma suna amfani da shi wajen yin rufin gidajensu. Saboda haka akwai buƙata a kansa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to shikenan ana iya shi cirarsa. To wannan saidul haram wanda yake al'asli a gurin yake, amma abinda za a shigo da shi daga waje dan a yanka a ciki, wannan babu komai. Wannan babu komai a mutum ya shigo da barewarsa ya so ta a Jidda ko ya so ta a Riyadh ya zo cikin garin Makka ya yanka, wannan babu komai. Amma barewar da take cikin harami ba halatta ka ranake ta dan ka kama ta ka yanka.
Saboda haka duk wanda ya kasance abin farauta ne a cikin wurin yake rayuwa, shi aka hana. Amma abin da yake daga waje aka zo da shi, to wannan ya halatta. Haka nan bishiya, ana nufin bishiyar da ta tsiro da kanta, ba wacce mutane suka dasa ba, ba shukar da mutane suka yi ba. Idan mutane suka shuka abubuwa a lambunsu ko suka shuka itace don su je inuwa, wannan za su iya sare kayansu. An fahimta? Mutum ya yi shuka a cikin gonarsa ta girma, zai girba kayansa ya ci. Saboda ba wannan aka hana ba, don kaka ce to ya manoma kenan ya za su yi, an ce ka a cire, ka a tsige, ka a a'a. Ana nufin wanda ya fito a asalin gurin, ba wai mutane da suka shuka shi. Amma abinda mutane suka shuka, wannan za su iya yanke kayansu, ko bishiya ce ko tsiro ne ko menene. Haka nan dabbobi waɗanda suke na gida, kamar ƙananan dabbobi da shanu da raƙuma, wannan su ma babu laifi, wannan ba sai ba ne, ba abin farauta ba ne, su ma wannan ana iya kama su a yanka su. Ba dabbobin farauta ba ne. Haka nan kaji da tattabaru waɗanda mutum yake saya ya ajiye a gidansa don ya riƙa ci, to su ma ba haramun ba ne. Saboda ka za ka shiga ka ga ana ta cin kaji, to su za a iya yanka su, su ba sai ba ne. Haka nan al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai, yake cewa Amr ibn Sa'id ibn al-As al-Umawi, wani daga cikin gwamnonin Yazid ibn Muawiya a Makka, a Madina, gwamnan sa ne a Madina. Ibn Hajar yana cewa laysa lahu suhba wala kana min at-tabi'in bi ihsan. Shi wannan Amr bin Sa'id to yana tattara sojoji zai tura su Makka domin su yaƙi Abdullahi bin Zubair. Sun cewa Abdullahi bin Zubair bayan an zaɓi Yazid ibn Muawiya a matsayin sarki, shi bai yarda ya masa mubaya'a ba. Saboda haka ya je da jama'arsa suka abin nan kama garin Makka. Da saboda haka shi wannan gwamnan Yazid ne a Madina, saboda haka ya zo na tattara runduna za ta je Makka domin yaƙar Abdullahi dan Zubair. To shine shi wannan Khuwailid ibn Amr al-Khuzai sai yake cewa shi wannan gwamna sai yake ce masa idan li ayyuhal amir, ba ni izini ya kai wannan basaraki, uhaddithka qawlan qama bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghada min yawm al-fath. Zan gaya maka maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kashe garin buɗe Makka. Yace na ji shi da kunnuwana, na kiyaye shi da zuciyata, kuma idanuwana sun gan shi lokacin da yake faɗa. Saboda haka ba gaya mun aka yi ba, ni ga naune jiyau ne. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gode wa Allah kuma ya yabe shi. Sannan ya ce inna makkata harramaha Allah, garin Makka Allah ya haramta shi, walam yuharrimha nasu, ba mutane ba ne suka haramta shi. Wato ba ya samu abin ne daga wani mutum ba, Allah da kansa ne lokacin da ya halicci sammai da ƙasa ya ce wannan gari gari ne mai alfarma. Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika biha daman. Saboda haka annabi ya ce baya halatta ga mutumin da ya imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya je ya zubar da jini a wannan gari. Dan ya gan shi yana tattara runduna za a je a yaƙi Abdullahi ɗan Zubair, shi kuma yana garin Makka. Saboda haka yake tuna masa wannan abin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ba kuma gaya mun akai ba, ni da kunne na na ji shi, na kiyaye kuma abin da ya faɗa. Ce Annabi ya faɗa haka kuma ya ce wala ya'dilu biha shajara, kada mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira ya tumɓuke wata itaciya, wata bishiya a garin Makka. Yace fa in ahadun tarakhasa li qitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fiha, idan wani zai samar wa kansa sauƙi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shiga garin Makka a matsayin mayaki, saboda haka yi hujja da wannan a ce shi ma zai shiga yaki. Yace fa qulu, Annabi ya ce su gaya masa inna Allaha qad azina li rasulihi wa lam ya'zan lakum. Allah ya yi wa manzansa izini ne amma ku bai muku ba.
Wa inna ma azina li fiha sa'atan min nahar, ni kaina da yawa izini wani sa'a, wata sa'a ce ta yini guda kawai aka bani izini, daga baya ta koma komawa yadda take, garin ya koma yadda yake da wannan alfarmar tashi. Saboda ni kaina da aka bani izini, kuma wannan izini ne da ya keɓance ni, khususiyya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ku ba ku da wannan. Yace thumma adat hurmatuha al-yawma ka hurmatiha bil ams. Annabi ya ce to alfarmar wannan gari ta koma kamar yadda take jiya. Wal yuballigh ash-shahidu minkum al-ghaiba, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Sai ake tambaya Abu Shuraih, da ka gaya ma wannan basaraki maganar nan da hadisin nan da ka jawo wanda baro baro ga abin da ya faɗa karara, annabi ya ce baya halatta wani ya kai hari da sunan yaƙi garin Makka. Shi kuma wannan mutum gashi yana ɗaura rundunarsa zai kai wa Abdullahi ɗan Zubair hari. Sai ya ce ai abin da ya ce da ni, ana a'lamu minka ya Aba Shuraih, ni na fi ka ilimi, kai ka ji ne amma na fi ka fahimta. Abin da yake so ce masa kenan, kai ji kai ka kiyaye, to amma ni na fi ka fahimtar abin da ka ji. Inda Makka la tu'izu asiyan, garin Makka baya bawa mai laifi wato mafaka, wala farran bidamin, ko mutumin da ya kisa ya gudu garin Makka ba zai bashi kariya ba, wala farran bi kharbatin, ko mutumin da ya barna ya gudu ya shiga garin Makka ba zai bashi kariya ba. Saboda haka a wajensa Abdullahi dan Abbas mabarnaci ne, saboda haka zai bi shi har can ya yaƙe shi, garin Makka ba zai kare shi ba. Abu Hanifa alaihi rahmatullah yayi hujja da wannan aya, man dakhalahu kana amina, ya ce duk wanda ya tabka babban laifi wanda zai ja a yi masa haddi, yayi kisa ko yayi sata, aka kama shi da wannan laifin, amma sai ya gudu ya shiga cikin garin Makka, cikin haramin Makka, Abu Hanifa ya ce asamahu, wannan shigar da yayi zai samu kariya, kada a bi shi can a yanke mishi hannu ko a tsayar masa da haddi. Yace saboda Allah ya ce man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga ya zama amintacce. To ya za a yi idan mutum ya yi haka ya gudu, shikenan ya sha, a ƙyale shi? Sai ya ce a'a, wanda duk ya aikata abin da ya cancanci haddi ya gudu ya shiga harami, to kada a yadda a bashi abinci, kada a yadda a bashi ruwa, kada a yadda a yi wata mu'amala da shi, kai ko magana kada wani ya yadda da shi, sai ya ji takuruwa ya fito, sai ya masa haddi. Inda shi ne hukuncin da ya faɗa. Wato a daina mu'amala da shi kwata-kwata, kada masu abinci su sayar masa da abinci, ballantana a bashi kyauta, kada a bashi wurin kwana, kada a riƙa magana da shi, kada a bashi ruwa ya sha. Saboda haka in ya ji matsi ya yi matsi zai fito, in ya fito sai a cafke shi, sai a masa haka. To haka wasu daga cikin magabata suka faɗa, kamar Abdullahi ɗan Abbas, shi ma abin da ya faɗa kenan, abin da An-Nahhas ya rawaito daga a cikin littafin Sama'anul Qur'an daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce man asaba haddan fil haram uqima alayhi, idan a cikin haramin yake daman, inji shi Abdullahi ɗan Abbas, inda ya sha bamban da Abu Hanifa, shi kana ciki ka sha, amma shi Abdullahi ɗan Abbas ce in a ciki kake kai abin da ya cancanci haddi kawai a tsayar maka da haddi. In kuma a wajen harami ne kai abin da ya cancanci haddi, sannan mutum ya gudu ya shiga harami, to ya ce lam yukallam, a daina magana da shi, wa lam yujalas, a daina zama da shi, wa lam yubaya, a daina ciniki da shi, hatta ya khruja min al-haram, har sai ya matsi ya fito, fa yuqamu al-hadd alayhi, sai a tsayar masa da haddi. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Mujahid almajirin Abdullahi dan Abbas, lokacin da Abdullahi dan Abbas ya gaya masa wannan, sai yake ce masa, shi Mujahid sai yake ce masa, amma ni ina ga ba haka ya kamata a yi ba, ina ga kawai a cicciɓo shi gaba ɗaya a fito da shi a tsayar masa da haddi, fa innal harama la yazidu illa shidda, zaman sa a haramin tsanani zai kara masa, ba faka zai samu ba. Saboda haka shi Mujahid yana ganin in mutum ya yi kisa sannan ya gudu ya shiga haramin Makka, to za a je a kamo shi ne daga haramin a fito da shi a yi masa haddi.
Shi ma ya yarda cewa ka a yi masa haddi a ciki domin wa man dakhalahu kana amina. Haka nan Al-Hasan da Ata su ma suka faɗa, su ma abinda suke faɗa kenan, idan mutum ya yi haddi ya gudu ya shiga cikin garin Makka, yukhraju min al-haram fa yuqamu alayhi al-hadd, a fito da shi a yi masa haddi. Ibn al-Arabi cikin littafinsa abin Ahkam al-Qur'an, a ciki yana yi wa Abu Hanifa raddi akan matsayin da ya ɗauka na cewa a ƙyale shi ba ci ba sha ba wanda zai kula shi har sai ya matsi ya fito. To shine Ibn al-Arabi ya ce to ai wannan shi ma bai samu amincin ba kenan. Saboda haka magana da ka faɗa da cewa dan ya samu aminci Allah ya ce wanda kalau kana aminan, to ba shi abinci ba idan har za a takura masa, in ya je saya a ƙi sayar masa, in an je zai sha ruwa a kwaɓe shi a hana shi. Ya ce to ba samu amincin ba kenan. Al-jumhur da yawa daga cikin malamai su suna ganin cewa ana tsayar da haddi a cikin harami, wato har a nan gurin idan mutum ya cancanci haddi ana yi masa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci a kashe Ibn Khatal, wani Abdullahi ibn Khatal, wani da ya zo ya nuna ya musulunta amma kuma daga baya ya ridda. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya tura shi ya karɓo abin nan, ya karɓo zakka, ya haɗa shi da wani al'ansari, wani mutumin Madina, da kuma wani wanda yake musu hidima. To da suka fita suka tafi wajen karɓar zakka, sai shi wannan Ibn Khatal sai ya nemi wannan mai masa hidima ya haɗa masa abinci. Sai bacci ya ɗauke shi, da ya farka ya ce yaya ina abinci na, sai ce bai haɗa ba. To shi ne kama shi duka har ya kashe shi. To ƙarshe ya gudu ya koma yana da wasu kuyangi guda biyu, yana ba su waƙe na cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna rerawa. Sai ya yi waƙoƙi na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɓacin sa, sai ya ba waɗannan kuyangi nashi mata sai su riƙa rera masa. To shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Fathu Makka, an gaya masa cewa bayan ya cire abin ɗinsa, ya cire kayansa na yaƙi, ya cire hularsa ta yaƙi, to sai aka ce da shi gafa dan dama ya ba da sanarwa wasu mutane guda huɗu duk inda aka su aka kashe su, daga ciki har da shi wannan Abdullahi ibn Khatal. Sai ya ga mishi gashi can muta'alliqun bi asaril Ka'aba, gashi can ya riƙe abin rigar Ka'aba. Da ya ji an ce Annabi ya ce duk wanda ya shiga Ka'aba to shi ba ma shiga, ya ma riƙe rigar Ka'aba din. Annabi ya ce ku je ku kashe shi. Saboda haka Abu Barzah al-Aslami da abin Sa'id ibn Hurais suka je suka kashe shi. To shi yasa wasu malamai suka ce to kaga gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma wani haddi saboda kisa yayi ai. Yayi kisa sannan kuma ga cin zarafi ga ridda, yayi laifuka da yawa. To Annabi ya ce a kashe shi. Sai suka ce to wannan ya nuna kenan in mutum yayi laifin da za a yi masa haddi ko ya riƙe rigar Ka'aba sai a kashe shi. Duk da cewa su waɗanda suke hanawa sun ce ai abin ya faru ne a cikin sa'ar da aka halatta masa, a daidai sa'ar da aka halatta masa, saboda haka ne Annabi ya kashe shi. To amma dai jumhur suna kan wannan cewa duk mutumin da ya abin da ya cancanci haddi za a yanke masa hannu ko za a tsayar masa da haddin kisa, ko yana cikin harami ne za a yi masa. To wannan a jahiliya haka yake, man dakhalahu kana amin, kamar yadda Qatada yake faɗa, yake cewa hadha kana fil jahiliya, haka yake abin a jahiliya. Kana ar-rajulu law jarra kull jariratin ala nafsihi, duk irin laifin da mutum zai jawo kansa, thumma alja ila haramillah, sannan ya shiga haramin Allah, lam yatanawal, to ba za ta ba shi ba, lam yutanawal wa lam yutlab, ba za a ma neme shi ba. Fa amma fil islam, ya ce amma a musulunci, fa innahu la yamna'u min hududillah, wannan ba zai hana tsayar da mutum haddi ba. Man saraka fihi quti'a, wanda duk yayi sata a cikin harami to za a yanke masa hannu. Wa man zana fihi uqima alaihi alhadd, wanda duk yayi zina za a tsaye masa haddi. Man qatala fihi qutila, wanda duk yayi kisa za a kashe shi.
Haka Qatada yake cewa, haka nan Al-Hasan al-Basri shi ma haka yake faɗa, yace innal harama la yamna'u min hududillah, harami baya hana a tsaye da haddin Allah. Law asaba haddan fi ghairi al-haram, da zai yi abinda zai cancanci haddi a wajen harami, falaja ila al-haram, sannan ya zo ya faki cikin harami, lam yamna zalika an yuqama alaihi al-hadd, wannan ba zai hana a tsayar masa da haddi ba. Saboda haka wannan shine abinda jumhur suke kai, kuma shine abinda da yawa daga cikin malamai suke fatawa da shi. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sun daga. Ya sun aka. Wallahi. Sun tasa.